Suna yin faɗa na daba, suna sukan su junansu.
Saboda kayan ne an je an ajiye mana su a sito.
Kotu cikin hukuncinta da adalcinta shine aka sani zan yi shara.
Waɗannan da ma wasu ƙarin labaru masu ƙayatarwa gami da ɗebe kewa na makara a cikin akushin shirin Ke Duniya na wannan ƙadami. Muna fatan za ku dakace mu. Madalla. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanku da warhaka. Sanin mu da arzikin sake ganawa da juna ta cikin sabon shirin Ke Duniya na wannan lokaci. Rukayya Abdullahi mai da ke yi muku sallama mafificiyar kima da kamala. Tare da farin cikin sake gamuwa da ku a cikin sabon shirin Ke Duniya na wannan lokaci. Shirin da har kullum kan yi zabarin zakulo maku sahihan labarai da rahotanni da ke wanzuwa a doron duniyar nan ta Maliki Yaumiddini. Baya ga baje kolin sakamakon zuzzurfan binciken kalanta kokin masana da ke da jibi da rayuwar al'umma. Duka dai da nufin kawo warwara akan matsalolin jama'a na yau da kullum. Shirin dai na zuwar muku ne ta kafar yada labarun Garanti Rediyo Hasken Al'umma da ke yada shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon FM. Shirin naku na yau zai faro ne da yadda muka ba ku labari a shirinmu da ya gabata dangane da yadda muka samu rahoton cewa kayan abincin da gwamnatin tarayya ta bayar domin tallafawa marasa ƙarfi sun lalace sakamakon dukan ruwan sama, wanda har muka tuntubi shugaban ƙaramar hukumar ba da agajin gaggawa na jihar Kano kuma garkuwar Rimin Gado, Alhaji Sale Jili, inda ya musanta wancan zargin, har ma ya ce mana hakimai su za a raba wa kayan abincin domin dai su je su raba ga al'ummar marasa ƙarfi waɗanda suka cancanta. To sai gashi mun samu rahoton cewa jami'an siyasa su suka yi ruwa da tsaki yayin rabon wancan tallafi, ba wai sarakunan gargajiya ba kamar yadda muka ba ku labari a baya cewa za a raba wa hakimai su raba wa waɗanda suka dace, tun bayan da aka samu sato kasa katsi tsakanin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Kabiru Ado Shekara, da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ƙarƙashin shugabancin Muhuyi Magaji Rimin Gado. Kan batun rabon tallafin kayan abincin, sai gashi al'ummar garin Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Wudil sun koka kan yadda suka ce ana rabon kayan abincin a yankin nasu ba bisa ƙa'ida ba, wanda suka ce sai mutum ya bada wasu 'yan kuɗaɗe kafin a ce ya ribaci wannan tallafin abincin. Kana kuma ana raba kayan abincin ne ga waɗanda ba su cancanta ba, kamar yadda wani daga cikin masu ƙorafin ke shaidawa wakilin mu Munir Lawal Albacirawi ta wayar tarho.
Akwai rabe-rabe da aka yi na kaya da wancan wanda aka raba na farko da na biyu. Watan bayan an raba wannan kaya, akwai magana da suka yi na akwatuna. To akwai wani kansila a nan mazaɓar Sabon Garin Wudil da muke da shi. Kusan irin wannan abubuwan kawai zai duba ne ya ga cewa waye wancan, waye wancan, wa kusanci da zai biyo, amma dai magana a ce an ba ba tsari, an bai wannan, an bai wannan, babu. Yau wato mu dai a nan kansila da su sarakan suka haɗa kai. Kusan ina tunanin kowanne akwati ma mutum hurhudu kawai suka biyo kayan nan.
Tunani kake ko kuma ka tabbatar?
A'a, tabbas mutum hurhudu aka biyo, ko da bincika za a yi za a ji mutum hurhudu ne kowanne akwati suka ɗauka suka bayar.
To da hakan ya faru, a matsayinku na 'yan ƙasa, kun je kun sanar da dagacin ga abin da ke faruwa ko kuma hakimi?
Hakimi ne dai ba mu sanar ba, amma shi kan da su ake yin abubuwan, domin da shi haɗuwa suke duk wani rabe-raben abubuwan. Duk mutumin da ya zo zai karɓa, akwai 2,000 wacce ake bayarwa in an bai mutum kaya. To duk mutumin da zai karɓi 2,000 zai bada ₦200 a bashi dubu. Wannan wacce aka ce a ɗora haka, in mutum ya bada da 2,000, 2,000 da za a bashi shi kuma ya bada ₦200 sai a bashi dubu.
To idan bai bada 200 ba fa?
A ba zai samu ba. Magana ta gaskiya, wanda aka rinka biyo ba wai marayu aka rinka biyo ba, dan wasu ma da ƙarfin su da damar su aka rinka ba su, ba wai marayu bane gaskiya. Dan wani ya fi ƙarfin abin da aka bashi. Karamar hukumar Wudil ne kuma mazaɓar Sabon Garin Wudil ne.
Kan wannan batu, wakilanmu Usman Hamza Usman da Munir Lawal Albacirawi sun tuntuɓi kansilan wancan yanki na garin Sabon Gari a ƙaramar hukumar ta Wudil, wanda aka ce shine ya yi shiga shigula wajen karɓar jaka guda-guda na kowane mutum da ke son rabauta da tallafin kayan abincin, inda ya ce ana karɓar kuɗaɗen ne domin sallamar 'yan dako.
Sunana Sabo Muhammad Roroji, kuma ba ni ne tsohon kansila ba gaskiya.
Na mai ci ne kenan.
Eh, gaskiya ne. Idan an ɗau kayan ana ba da ₦2,000 na kuɗin da aka ba mutum. To misali ka san an kawo kaya kamar daga Kano a kawo nan an ajiye a sto a Wudil. Saboda haka mu da muke sabon gari mun yi amfani da kuɗi a cikin wannan kuɗin, muka biya kuɗin transport, muka ɗau kayan muka kai, da kuɗin da aka loda da kuɗin da aka sauke da kuma jami'an Red Cross da suka ɗan yi mana aiki mai 500 mai 200, shine ake ɗauki wannan ₦200 aka ba da 1,800 takwas.
To ina mai unguwa da dagaci, kusan kamar abin an ce masarautu ne su yi, sai na ga kuma kai ɓangaren siyasa ne.
Eh, ɓangaren siyasa abin da ya kawo muka shigo ciki a wancan karan an yi da mu, sannan kuma su masu daga can suka sake kiran mu suka ce mu zo. Idan aka zo kusan mu ne muka san mutane waɗanda suke fama da babu, tunda ana yawan gosulo a gidajenmu akan cewar an shiga yanayi. Saboda haka a dinga amfani da wannan damar, kamar dai maza ta sabon gari waɗanda muka saka duk mutumin da kamar misali ko ya samu ibtila'i na lalura ko kuma irin wannan yanayi na yau da kullum ɗin nan ta ritsa da shi, to duk irin su dai haka muka yi selectin muka sassaka haɗa gaba ɗayan mu da su masarauta muka haɗa muka yi aiki.
Kazalika kansila ya ce an samar da takardar fom domin samun sauƙin rabo, wanda masu ƙorafin suka ce shi ma sai ka ba da wani abu kafin ka mallake shi. Haka kuma kansila ya ce ana dai karɓar wancan kuɗi kamar yadda masu ƙorafi suka ambata, amma idan adadin kayan abincinka ya kai na ₦2,000 shine za ka ba da jaka guda, wato dai ₦200 kenan, wanda kuma nashi ya kai ₦5,000 zai ba da 500 ne kacal.
Maganar rabon kayan COVID-19 gaskiya ne, kamar yadda aka ba da ka'idar a yi, kusan dai mu kusan abin da aka faɗa ɗin shi muka yi. Mun zauna a ƙofar gidan dagaci, kuma mutanen da muka rubuta sunayensu waɗanda aka cike fom, dama muna da kwafi na sunayensu. Su muka dinga kira ɗaya bayan ɗaya muka ɗauka muke basu. Idan an ɗauka, idan mutum ya samu gero da dawa da masara, idan mutum ya samu shinkafa da man gyaɗa.
E, to akwai matakin misali ko ɗan fom da za a ba su domin su samu su cike.
Eh.
Shi ma wannan ai sai sun tsallake wannan matakin kenan.
Ai dama sai an tsallake matakin ake zuwa, ai fom ɗin an cike shi an mai da shi kafin a kawo kayan.
Akwai wanda ya ce kamar ana ɗan karɓan kuɗin fom ɗin kafin a cike, ban san ya magana take ba.
A gaskiya mu dai a nan ba ma mazaɓa Sabon Gari ba, Audin local government ne ban gwada karɓi kuɗinsa a matsayin an ba shi fam ba, gaskiya ban gani ba.
A ƙarshe dai kansila ya ce ya bi umarnin dagacin garinsa ne, wanda shine ya tsoma shi wurin rabon kayan tallafin tun bayan da aka ce shugabancin 'yan siyasan ya hana su shiga cikin rabon kayan abincin sakamakon samun sato kasa katsi tsakanin shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso baya. Hallau dai game da wannan batu, wakilan namu Usman Hamza Usman da Nusaiba Abdulaziz Muhammad sun tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, kan wannan batu na cewa ana karɓar kuɗin dako har ₦200 ko kuma wani kuɗi domin dai mallakar fom ɗin da za ka karɓi tallafin. Shin ko suna da masaniya game da hakan? Ga dai abin da kwamishina yake cewa.
To amma dai waye ba shi izinin karɓa?
Ya ce wai kuɗin suna yi ne don 'yan dako da kuma kayan da aka kawo, yanayin yadda za a rarraba wa idan kayan ya kai na 5,000 tallafin nasu, to sai su ba da 500 a cikin kuɗin fom ɗin kenan. Idan kuma ya kai na 2,000, to 200,000 za su bayar.
Kuma kwamitinmu ne, ba wani organization ba ne daban.
To tallafin dai da aka ce masu unguwanni da dagatai dai su raba shine dai.
A to shi ne dai, saboda haka gaskiya ƙarya yake mana, mu ba ko kwabo ba za a karɓa. Gwamna ya ba da kuɗin dako, duk abin da ya kamata a yi, da 70,000 ake bayarwa aka mai da shi 100,000.
Na'am.
Kuma kwamitinmu bai ce a ba da ko kwabo ba, duk abin da aka yi har ka karɓi kayanka naira ɗaya ba za ka kashe ba. Kuma bayan ma kayan sai an baka dubu.
Kayan.
No, they are members of the committee at the level of ward. Kamar chairman, amma dagaci shine chairman na ward na committee, shine chairman at the ward level. Kuma bayan kayan da ake bayarwa akwai ₦2,000 da gwamna ya bayar ya ce a bayar kuɗin cefane. Saboda haka wannan kuɗin da suke karɓa, in dai suna karɓa, haramun ne. Kwamiti bai ce, gwamnati bata ce a karɓi ko kwabo ba, kuma kwamiti bai ce a karɓi ko kwabo ba, kuma na tabbatar da cewa jami'an tsaro ma za su kama shi.
To Allah ya kyauta. A yayin da ake cece kuce akan tallafin abincin gwamnatin tarayya da ta bayar domin rabawa al'umma don dai a rage musu raɗaɗin halin da ake ciki game da annobar corona.
Ita kuwa gwamnatin tarayyar ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sassauta dokar kulle ta yi gami da hana zirga-zirga a ƙasa Najeriya sakamakon cutar COVID-19 wadda ta sanya tun tsawon lokaci. Yayin da wa'adin farko na mako 2 na sassauta dokar kullen ke cika a yau Litinin, kwamitin shugaban ƙasa mai yaƙi da cutar ta COVID-19 ya ce za a buɗe dukkanin kasuwanni da wuraren ibada a Najeriya. Sai dai amma za a baiwa gwamnoni damar buɗe kasuwannin ne da wuraren ibada inda gwamnatin tarayya ta sahale hakan. Sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin karta kwana na shugaban ƙasa kan yaƙi da corona, Mr. Boss Gida Mustapha, shine ya sanar da hakan yau a Abuja yayin da yake jawabi gaban kwamitin karo na 38. Mr. Boss Mustapha ya kuma yi gargaɗi cewa har yanzu akwai buƙatar ƙasar nan ta ci gaba da ɗaukar matakan kariya daga kamuwa da cutar. Sakataren gwamnatin tarayya ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da sassauta dokar bayan gamsuwa da rahotannin da kwamitin ya gabatar gabansa. Ya ƙara da cewa ana kuma ci gaba da tattaunawa da shugabannin addinai kan ci gaba da aiwatar da ibadu tare da bin dokokin da likitoci suka gindaya domin dai kaucewa kamuwa da cutar ta COVID-19. Sai dai kuma Dr. Sani Aliyu, babban jami'i a kwamitin, ya ce za a buɗe su ne na tsawon mako 4. Sai dai kuma za a buɗe ne bisa sahalewar gwamnonin jihohi, inda ya ce ya zuwa yanzu gwamnatin tarayya ta baiwa gwamnoni damar buɗe kasuwanni da wuraren ibada wanda kowane ɗan Najeriya ke da alhakin karaɗa inda yake so tun daga misalin ƙarfe 4 na asuba har zuwa ƙarfe 10 na dare, a cewar gwamnatin tarayya. To kowane hali jihar Kano take ciki bayan ɓillar wannan rahoto? Nan gaba kaɗan muna dakun jin matsayar gwamnatin jihar Kano kan wannan batu, ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To sai dai hallau ba nan gwamnatin tarayya ta tsaya ba. Daga cikin abubuwan da aka tattauna sun hada da yadda jirage za su ci gaba da zirga-zirga a tsakanin jihohi daga 21 ga watan Yuni. Haramcin tafiye-tafiye tsakanin jihohi yana nan har sai an sake ji daga ɓangaren dokar hana fita da ke aiki a birnin tarayya Abuja da jihar Lagos da Osun, inda za ta koma daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Makarantu kuma za su ci gaba da kasancewa a rufe, otal-otal ma haka, kamar dai yadda sanarwar ta bayyana. To sai mu ce Allah ya takaita ya kuma kawo mana ƙarshen wannan annoba ta COVID-19. Allahumma amin. To daga rahoton yadda ake ciki game da hana zirga-zirga ko kuma dokar kulle a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. A nan kuma rahoto muka samu kan yadda wani magidanci a unguwar Warure ya yi ƙorafi kan yadda wani matashi ke zuwa zance wajen ɗiyatarsa. Tafa-tafa dai wannan magidanci ya darwa wannan matashi cewa to fa ya bayyana magabatansa domin dai gemu da gemu su gana. Sai dai amma wancan saurayi ya yi kurum, bai ɗauki zancen wannan magidanci da mahimmanci ba. Magidancin mai suna Malam Abdulsalam ya ce bayan da ya faɗa hakan matashin ya yi kunnen uwar shegu da zance nasa, wanda har ta kai Malam Abdulsalam ya yi fushin zuciya har ma ya yi umarni ga wannan saurayi cewa to fa ya daina zuwa ƙofar gidansa tunda dai bai shirya aure ba. Lamarin da ya sa matashin mai suna Inyas mai shekaru 20 ya hasala har ta kai ya gayyato abokai sun yi wa wannan magidanci dukan kawo wuƙa da gora gami da naushi har sai da ya fita hayyacinsa, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar wa filin ke duniya bayan da suka yi ram da su.
Ranar Asabar 30 ga watan 5 2020 da misalin ƙarfe 11 na dare mun samu korafi daga wani mai suna Malam Abdulsalam da ke zaune a Warure akan cewa wasu matasa sun bi shi har gida sun dake shi. Ɗaya a ciki mai suna Inyas Rabiu dan kimanin Shekaru 20 yana neman yarsa, wanda ya zo gidan ya ce masa ya turo magabata sau ɗaya, sau biyu, sau uku bai turo ba, wanda ya ce masa to in dai haka ne kar ya ƙara zuwa masa gida. Ganin haka wannan matashi mai suna Inyas ya je ya gayyato abokanansa, suka je suka rufar wannan mutum da duka da hannu sannan kuma da gora. Bayan mun samu wannan rahoto, tuni mun ɗauke shi mun kai shi babban asibitin Murtala inda an yi masa magani. Haka zalika su kuma waɗannan matasa da suka aikata wannan aika-aika tuni suna hannun 'yan sanda, wanda yanzu haka ana bincike. Da zarar an kammala bincike, tabbas ko shakka babu za a gurfanar da su a gaban kotu na wannan aika-aika da suka yi.
Da daga bisani ya ce za su zurfafa bincike, da zaran sun kammala binciken matasan za su girba abin da suka shuka. Su kuwa wasu matasa a unguwar Sheka fitowa suka yi suna kilisa suna tattaki da yammacin fari a ranar Lahadin da ta gabata daga unguwar Rafin Kuka zuwa Shagari Kwatas, suka kuma haɗu da wasu matasa 'yan uwansu, lamarin da ya sa suka kaure da faɗan daba har ta kai an illata wani matashi. Bayan da jami'an 'yan sanda suka isa wannan wuri, sun iske matashin kwance shame-shame da suka kwashe shi zuwa asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad domin dai a bashi agajin gaggawa, sai dai kafin su isa asibitin tuni rai yaya halinsa. Ko da dai a binciken da jami'an 'yan sanda suka yi sun gano cewa yaron da ya rasu mai suna Umar Shehu ɗan asalin unguwar Gandun Albasa ne. To sai dai a yayin da jami'an 'yan sanda suke ci gaba da bincike, sun yi ramda mutane uku daga cikin waɗanda ake zargi, kamar yadda DSP Abdul Haruna Kyawa ke tabbatarwa filin Ke Duniya.
Ranar Lahadi 31 ga watan 5 2020 da misalin ƙarfe 5 da minti 45 na yamma mun samu rahoto akan cewa wasu matasa sun fito yin kilisa ta dawakai a unguwar Sheka akan hanyar su daga Rafin Kuka za su je Shagari Kwatas, kuma sun tsaya suna yin fada na daba suna sukan su junansu. Bayan mun samu wannan rahoto, tuni muka tura dakarun 'yan sanda wannan wuri, wanda da muka je muka samu wani yaro mai suna Umar Shehu dan kimanin shekaru 19 da ke Gandun Albasa a kwance. Mun ɗauke shi da gaggawa mun kai shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin gari, amma rai yayi halinsa. Daga baya mun kama mutane uku, ɗaya mai suna Usman Musa dan kimanin shekaru 19, Ibrahim Kabiru dan kimanin shekaru 18 da kuma Abubakar Muhammad shi ma dan kimanin shekaru 19. A binciken da muka fara mun samu bayani akan cewa wani mai suna Abdulaziz Musa wanda aka fi sani da Kaura Gunki dan kimanin shekaru 30 da ke zaune a Rafin Kuka shi ya aikata wannan aika-aika, wanda mun je mun kamo shi. Yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya ba da umarni a dawo da waɗannan wanda ake zargi da wannan kisan kai zuwa babban sashen bincike da ke Bompai domin a faɗaɗa bincike.
Sannan ya ce duk wanda aka kama da wani laifi wajibi ne a gurfanar da shi gaban kotu domin dai ya girba abin da ya shuka. Mai sauraro, kar dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Ke Duniya ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma. Kafin kuma shirin namu ya ɗora, bari mu ɗan tsahirta. Alabashi idan mun dawo sai mu ɗora. Marhabin lalanku, barkanmu da dawowa. Daga ofishin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano idan muka dawo kan kwalta kuma, motar tifa ce ɗauke da yashi ta yawon gaba da wani ɗan tatsitsin yaro lokacin da suke ƙoƙarin tsallaka titi. Wakilin mu Yusuf Alhassan Baba 'yan Kaba na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Tsautsayin ya ritsa da yaron mai ƙaramin shekaru da ke yankin unguwar Ɗorayi bayan da suka fito da niyyar tafiya unguwa tare da mahaifiyarsa. Yayin da suka je tsallaka titi ne aka samu akasi inda wata motar ɗiban yashi ta yi awon gaba da yaron bayan da ya kiɗime. Mai saurare, abin da ya abin tausayi da jajantawa. Wakilin Ke Duniya Aminu Ibrahim Sheka ya halarci gurin da lamarin ya afku, ya kuma samu damar zantawa da shaidun gani da ido.
Gidan da Kalila ya tsamiya, abin da ido na nuna gani, na ga yaro a kwance, ƙwaƙwalwa tar ma za ta na zahiri. To shi wannan shine na gani da rana ne da hantsi haka na zo na tarbe abin da na gani dai yawwa.
A ƙoƙarinsa na jin ta bakin direban motar ɗiban yashin bai samu dama ba duba da irin halin da yake ciki. Sai dai wakilin namu ya garzaya ofishin hukumar kashe gobara ta jihar Kano inda ya zanta da mai magana da yan hukumar PFO Sa'idu Muhammad Ibrahim bayan an garzaya da yaron asibiti.
Kamar yadda muka samu kira da misalin ƙarfe 10:30 ta bakin wani bawan Allah mai suna Malam Adamu Ibrahim Usman daga ita wannan unguwa ta Dorayi da aka sani da Jan Dakali, da kuma jami'an sun isa wannan wuri wanda sun tarar tsautsayi ne faru tsakanin yaro ɗan kimanin shekara 6 da kuma wata motar tifa. Da alfan Allah jami'an mu sauƙi wannan shi yaro wanda baya cikin hayyacinsa, amma an kai shi asibitin Murtala domin ya sami gudunmawar jami'an lafiya. Kiran da muke yi a nan wurin gaba ɗaya shine muna kira ga al'umma gaba ɗaya mu zamanto masu bawa yaran mu shawarwari da kuma ba da gudunmawa wajen tsallakar da yara titi, ko kuma ba su nuna musu yadda tsarin titi yake da kuma kiyaye dokar hanya, hatta su direbobin da yadda su rinka bin dokar hanya. Wannan shine kiran da muke ga al'umma gaba ɗaya.
To Allah ya tsare gaba. Yusuf A Baba 'yan Kaba ke duniya.
To Allah ya kyauta, muna addu'ar Ubangiji Allah ya ji rai ya kuma gafarta masa. A yayin da wancan yaro ya rasa rayuwarsa sakamakon kaɗewar mota, a nan kuma wata kotun tafi da gidanka da take hukunta waɗanda suka karya dokar zaman gida, wato lockdown a turanci, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Ibrahim Umar, wadda ta yi sansani a mahaɗar titin gidan gwamnati da titin matan fada, ta yi wa wasu matasa biyu hukunci bisa karya doka da suka yi. Nura Wali Uba na tafa da gundarin wannan rahoto.
A yayin hukuncin, mai shari'ar ya ce kotun bata same su da wata shaidar da ta halatta musu fitowa ba, inda kotun ta yanke musu hukunci daban-daban. Matashi na farko kotun ta yanke masa hukuncin biyan tarar ₦1,000, kana matashi na biyu kotun ta yanke masa hukuncin yin aikin sharar titi. Ga dai abin da matasan suke shaidawa filin Ke Duniya yayin ganawarmu da su.
Na ɗauko kaya ne sai kotu ta kama ni. Aka biya ci ni tara kuma ba ya ce zan kotu cikin hukuncinta da adalcinta shine aka sani zan yi shara. To ranka ya daɗe, ka san da ci abubuwan suke. Muna gida a zaune, wannan kayan ma ɗauko su ne bashi in zo in samu raba in ɗan samu abin da zan samu. Eh to kotu dai ta yi mana adalci, in muka ce ba ta yi mana ba mun zalunce ta, domin Allah dan an kama mun gashi nan kowa kuma ya gani, kai ma shaida ne a matsayin ka na ɗan jarida, kaya ne na sawa.
Kawai gwara mu fito din shi yasa, kuma ni ba ma dole ce ta sa na fito, saboda kayan ne an je an ajiye mana su a abun nan a sito, kuma ba yadda za a yi, dole sai mun fito mun ɗiba kayan. A mota ce da ni kurkura ce, an mun tara ta 1,000, an sassauta min ma, amma gaskiya dai ban ji daɗi ba har ga Allah, ko ba haka ba, tunda ana wannan yanayi ba kuɗi kuma an zo an karɓan ma 1,000, kaga lissafi ya canja.
Nura Auwalu Uba, Ke Duniya.
To Allah ya kyauta Nura. Yanzu kuwa ga Aishat Sunusi Zango a cikin rahoton nan nata na kayan aro.
Kayan aro abin banza ne, in mai abin ya karɓi abin shi, to dole sai ka komo naka.
A ci gaba da abubuwan da muke kawo muku na mutanenmu na dauri, a yau shafin kayan aro ya kuma zakulo muku ɗaya daga ciki, wato fankeke. Ko kun san fankeke? Wasu daga cikin mazauna Kano sun bayyana mana menene fankeke a masaniyarsu.
Oh, abin da ake nufi da fankeke, mutanen da ne suke cewa fanke fankeke, sai kuma mutanen yanzu da suka zo suka rage kalmar sai ta koma fanke, shine fankeke.
Sunan fanka ce ta da ake amfani da ita.
Fankeke wani abu ne da ake kwaɓa shi da alkama ake funkaso na mutanen da, shine fankeke.
Hajiya Azumi dattijuwa ce da ta mana bayanin menene fankeke.
Fankeke irin tamu ce ta da da muke kwalliya da ita muke amfani da ita. Hoda ce fankeke. Fankeke ce hoda kuma irin tamu ta da ba irin ta yanzu ba, saboda mu tamu ta fi ta yanzu kyau, kuma kyanta ma ba irin na yanzu ba ne. A'a, ba a kwali take ba ita. Ita a ɗan abu take haka kamar aluminium. Ita kuma samanta koren gida ne, ƙasanta kuma ɗan gida ne haka, amma ita babu madubi a jiki. Fankeke irin tamu ce ta da da muke kwalliya da ita muke amfani da ita.
Sai ku biyo mu wani satin don jin me shafin zai daɗa kawo muku. Aisha Sunusu Zango, shafin kayan aro, Ke Duniya.
To an gaishe ki Aisha, dama dai masu iya magana na cewa kayan aro baya rufe katara. Yanzu kuwa ga wakiliyar da ke hidimar sauke nauyin sakonnin ku Nusaiba Abdulaziz Muhammad.
Za mu fara karanto sakonnin da kuka turo mana akan rahotannin da kuka saurara a makon da ya gabata da saƙon Abubakar Kurum inda yake cewa ya Allah kawo mana ƙarshen wannan cuta ta coronavirus wadda ta addabi duniya baki ɗaya. Filin Ke Duniya, Allah ya ƙara basira, ya ƙara ɗaukaka ku. Muna jin daɗin rahoton tarihin guraren addinin Musulunci.
Musulunci. Masu haɗari Allah kiyaye gaba, sai a dinga kula da tuƙi mai kyau akan titi. Sako daga Sa'ad Mai Shayi Ƙaura Goje. Shi kuwa Sajant Ma'azu Abubakar Ɗandume cewa yake yi, masu askin da bai dace ba Allah ya shirye ku, ku kuma jami'an bijilanti da kuka yi masa aski da jami'an kare afkuwar haɗura ba ku kyauta ba. A gaskiya muna son shafin ababen tarihi. Allah ya ƙara basira daga Aisha matar Auwalu Kare ka ɗan goro. Matasa ku ji tsoron Allah ku daina mummunar ɗabi'ar nan ta askin da bai dace ba. Daga Salisu Layin Dogar Rimi. Sai kuma waɗanda kuka turo mana da saƙonninku na fatan alkhairi, mu ma mun gani muna yi muku fatan alkhairin. Nusaiba Abdulaziz Muhammad ke duniya.
An gaida mai hidimar sauke nauyin saƙo. A fannin mu na karin magana kuwa, karin magana mu ta yau na cewa sanadi. Mai sauraro, muna dakon amsar ka dangane da wannan karin magana da take cewa sanadi. A gobe idan Allah ya amince da misalin ƙarfe 2 na rana kamar yadda aka saba a lambar waya kamar haka: 07010925888. Da fatan mai sauraro za ka turo da amsar wannan karin magana da take cewa sanadi. Rankatakaf da wannan shirin Ke Duniya zai ban kwana da mai sauraro. Kar dai ku manta, za ku iya turo mana da saƙoninku game da dukkanin rahotannin da muka kawo muku ta cikin wannan shiri na Ke Duniya. Kazalika kuna da damar shaida mana abubuwan da ke faruwa a garuruwanku da ma unguwanninku a ƙoƙarinku na san duniya ta sani, amma fa ku tabbatar da hancin labarin. Kar ku sanar da mu wai ko kuma labarin ƙanzan kurege, domin dai ƙauracewa kadadar ƙarya, alabashin mu kuma mu zurfafa bincike don gano gaskiyar lamari, ko kuma kwarmata wa mahukunta domin isar da buƙatar ku zuwa gare su, domin dai samun mafita kan lambar waya kamar haka: 07037613351. Yanzu kuwa a madadin kafatanin abokanan aiki, musamman jami'an tiritiri wajen zaƙulo maku sahihan labaru, Safiyana Haruna Kutama har kullum shine jami'in da ke hidimar tace shirin dukkaninmu ƙarƙashin shugaban shirin Suyuɗi Isa Jibril Bich, Rukayya Abdullahi Maida da na gabatar nake du'a'in amincin Allah ya ƙara tabbata gare ku masu sauraro da alkhairi.